A labaran za ku ji cewa ƙudurin haraji ya tsallake karatu na biyu a Majalisar Wakilan ƙasar nan. A kuma labaran za ku ji cewa majalisa ta gayyaci shugaban hukumar kwastam kan ƙin yi wa wasu ritaya. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa hukumomin ƙasar Ghana na farautar tsohon ministan kuɗin ƙasar ruwa a jallo. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Majalisar Wakilai ta amince da ƙudurin haraji a karatu na biyu bayan zazzafan muhawara kan ƙudurin tsakanin 'yan majalisar. Tun da farko majalisar ta haɗe dukkan ƙudurorin harajin huɗu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike mata a shekarar da ta gabata zuwa ƙuduri guda kafin fara muhawara a kansa. Shugaban masu rinjaye na majalisar, Farfesa Julius Ofobiri, ne ya jagoranci muhawarar, wanda ya ce ƙudurin zai taimaka wajen farfaɗo da fannin karɓar haraji na ƙasar nan. Farfesa Ofobiri ya yaba wa ƙoƙarin ƙungiyar gwamnoni bisa kwaskwarimar da suka yi wa ƙudurin da nufin magance matsalolin da aka yi fargabar su tun da farko. Ƙudurin haraji ya haifar da zazzafan muhawara tsakanin 'yan ƙasar nan, musamman waɗanda suka fito daga yankin arewacin ƙasar nan, inda suka ringa zargin cewa sabon ƙudurin zai cutar da yankin. A farkon wannan shekarar ne ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan suka amince da ƙudurin bayan sun yi masa kwaskwarima dangane da yadda za a karɓi harajin VAT. A nan kuma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar NLC ta nemi kamfanonin sadarwa da su janye sabon farashin da suka yi na kuɗin kiran waya da kuma data domin komawa tsohon farashin cikin gaggawa. Hakan ne na ƙunshe ne cikin wata takarda bayan taro da ƙungiyar ta fitar wanda ta gudana a birnin Lokoja na jihar Kogi. A inda NLC ta ɗauki wasu matakai guda bakwai da suka haɗa da janye ƙarin farashi da komawa tsohon farashi har zuwa lokacin da kwamitin da ƙungiyar ta kafa ya kammala gudanar da bincike. Ƙungiyar ta kuma buƙaci 'yan ƙasar da su ƙaurace wa kiran waya ko amfani da datar kamfanonin MTN da Airtel da Glo a kowace rana daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana na kowace rana har zuwa ƙarshen watan Fabrairu. Ta kuma umarci 'yan ƙasar nan da su daina sayen data daga kamfanonin. Ƙungiyar za ta jagoranci rufe ayyukan kamfanonin ranar 1 ga watan Maris idan dai har ba su janye sabon ƙarin da suka yi ba. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Ganduje, ya yi kira ga 'yan siyasar arewacin ƙasar nan da suke da mafarkin fitowa takarar shugabancin ƙasar nan a zaɓen 2027 da su daina, domin a cewar sa Shugaba Bola Ahmed Tinubu sai ya yi shekara 8. Ganduje ya bayyana haka ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin tawagar 'yan midiyan Tinubu da ƙungiyar matasa masu kare muradun Tinubu na arewacin ƙasar nan a sakatariyar jam'iyyar da ke babban birnin tarayya Abuja. A cewar sa, idan ba a sake zaɓar Tinubu a shekarar 2027 ba a yi adalci ba, ganin yadda tsohon shugaban ƙasar nan da ya kasance ɗan arewa ya shekara 8. Tsohon gwamnan na Kano ya bayyana cewa yana da ƙwarin gwiwa kan salon jagorancin Tinubu da suka fara haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan, wanda ya ce nan gaba kaɗan 'yan Najeriya za su dara. Majalisar Dattawa na bincike kan rahotannin ɓacewar fiye da bindigogi 178,000 yayin da matsalar tsaro ke ci gaba da addabar wasu yankunan ƙasar nan. Haka kuma majalisar ta ce za ta gudanar da bincike kan rarraba kwangilar sayen makamai da ya kai na naira biliyan 1.1. Hakan ne na ƙunshe ne cikin wani rahoton bincike da ofishin babban mai binciken kuɗi na ƙasar nan ya gabatar wa majalisar a shekarar 2019, inda ya ce ya gano yadda aka rarraba kwangilar sayen makaman. Rahoton ya bayyana cewa a watan Disambar shekarar 2018 akwai bindigogi 178,459, ciki har da ƙirar AK-47 88,078 da ba a san inda suke ba. Haka kuma zuwa watan Janairun shekarar 2020 aƙalla bindigogi da fistol 3,907 ne suka ɓata. 'Yan majalisar dattawan sun ce suna fargabar bindigogin sun faɗa hannun ɓata-gari da ke ƙara dagula matsalar tsaro, musamman a ƙasar nan da ke fama da rikicin Boko Haram da 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane. Yayin da yake jawabi a madadin babban sufeton 'yan sandan ƙasar nan, mataimakin sufeton 'yan sanda AIG Abdul Suleiman ya ce wasu daga cikin bindigogin an sace su ne a lokacin fashi da hare-haren da ake kai wa 'yan sanda. Ya kuma buƙaci kwamitin majalisar dattawa ya ba shi ƙarin lokaci domin gabatar da cikakken rahoto kan bindigogin da ba a san inda suke ba. A wani labarin kuma, kwamitin Majalisar Wakilan ƙasar nan da ke karɓar koken al'umma ya gayyaci shugaban hukumar kwastam na ƙasa Adewale Adeniyi a gabanta kafin ranar Talata mako mai zuwa.
Manema labarai sun rawaito cewa tilas ne Adeniyi ya bayyana a gaban kwamitin don ya kare kansa daga wani koke da ake yi a kan nasa na gaza yi wa wasu jami'an hukumar ritaya duk da cewar lokacin barinsu aiki ya cika. Gidauniyar Obasi Person ce dai ta shigar da koken ta a gaban majalisar ta 10, inda suka yi zargin cewar mataimakan kwantarolan da lokacin ajiye aikinsu ya yi har yanzu sun ƙi ajiyewa. A wani ci gaban kuma, sanarwar ta Oko ta kuma ce kwamitin ya yi barazanar bayar da umarnin da aka kama shugaban hukumar katin ɗan ƙasa idan ta gaza bayyana a gabanta don amsa wasu tambayoyi da suka shafi gaza biyan kuɗin aiki da wani kamfani mai zaman kansa ya yi. Daga ƙetare, ofishin mai shigar da ƙara na musamman na ƙasar Ghana ya ayyana neman tsohon ministan kuɗin ƙasar kan zargin hannu a manyan badakalar cin hanci a ƙasar. Tsohon ministan na fuskantar bincike kan haifarwa ƙasar asarar kuɗi bayan da aka bayar da rahoton cewa ya kashe dala miliyan 58 wajen aikin gina babbar majami'ar ƙasar ba tare da ganin wani aikin kirki ba da kuma wasu sauran laifuka. Mai shigar da ƙarar na musamman na ƙasar ya ce tsohon ministan ya fice daga ƙasar domin gujewa bincike. Ya kuma bayyana cewa tuni hukumomin ƙasar suka baiwa tsohon ministan wa'adin komawa ƙasar domin fuskantar tuhume-tuhumen da ake yi masa. Wannan zargin na daga cikin manyan zarge-zargen cin hanci da ake wa gwamnatin Akufo-Addo da ta gabata. Shugaban ƙasar John Mahama ya kafa kwamitin da aka yi wa laƙabi da Kwamitin Ƙwato Dukkan Abubuwan da Aka Ɓarnatar, wanda kawo yanzu ya karɓi ƙorafe-ƙorafen cin hanci fiye da 200 da suka kai na fiye da dala biliyan 20. Shugaba Mahama ya umarci babban lauyan gwamnati da ministan shari'ar ƙasar su fara gudanar da bincike kan zarge-zargen, yana mai cewa Ghana ba za ta taɓa zama mafakar masu cin hanci ba. Sai dai wasu 'yan ƙasar na sukar Shugaba Mahama saboda ƙin ci gaba da shari'o'in cin hanci da ake yi wa tsofaffin muƙarrabansa. Duka-duka ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran tun da fari kun ji cewa ƙudurin haraji ya tsallake karatu na biyu a Majalisar Wakilan ƙasar nan. A kuma labaran kun ji cewa majalisa ta gayyaci shugaban hukumar kwastam kan ƙi wa wasu ritaya. Daga ƙetare a labaran kuma kun ji cewa hukumomi a ƙasar Ghana na farautar tsohon ministan kuɗin ƙasar ruwa a jallo. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.